Kimanin ɗalibai 637 'yan asalin ƙaramar hukumar Sabuwa za su amfana da tallafin kuɗin karatu naira 10,000 kowannensu a karo na biyu daga ɗan majalisa. A ranar Laraba 15 ga watan 1 shekarar 2025, Honorable Ibrahim Danjuma Macika ya ƙaddamar da fara raba tallafin kuɗin, wanda kimanin ɗalibai 637 da suka fito daga makarantun gaba da sakandare 41 za su amfana. Tun farko da yake gabatar da jawabinsa, Honorable Ibrahim Danjuma ya bayyana cewa
Ɗalibai, kamar da kuka sani, bara mun yi program, wannan karan ma mun yi, kuma baɗi ma za mu yi insha Allah.
Allah ya yarda, Allah ya ina nufi.
Kamar yadda mai magana ya ce, sannu ba ta warke ciwo amma da daɗi.
Gaskiya ne.
Wanda Allah ya hore, in Allah ya za mu ba da shi, kuma ba za ku gode ba, za mu ba ku in Allah ya yarda.
Allah ya shukuru la man la yashkurun nas.
Saboda
Allah ya shekara yau a nan ba ƙara da Allah.
To sai kun daure kun cije, saboda malamai ga su a nan gurin. Duk inda kake karatu bai da daɗi, za ka riƙa jin shi ba daɗi ƙwarai da gaske. Karatu na sa ka tsani garin da kake karatu, saboda mun na yi shi kuma mun san yadda ake ji. Ni ma har yanzu ɗalibi ne, ni ma yana karatu yanzu haka magana da ake yi. So za ka ji garin ma za ka ji ba ka san shi in za ka koma. To amma in ka daure, insha Allah wata rana za ka ga sai labari. Ga deputy provost na su yanzu ka ga suna ta cin gani ma abin. So ku daure ku ta haƙuri. Kuma abu na gaba shi ne, kada kai karatu ka ce wai dole dole ka yi karatu sai ka samu aiki. Ka yi karatun ka da zuciya ƙwaya ɗaya kawai, da taimakon kai za ka taimaki rayuwarka. To insha Allah Allah ya baka mafita. To da Allah ku daure a ta karatun nan. In ma an gama wannan, mutum ya gana damar ƙara gaba, to ya ƙara yi, saboda shi karatu bai yawa, kuma in Allah ya yarda sai ka ga ribar shi.
Min al-mahd ila al-lahd.
Insha Allah rabbi. So ɗalibai a ta haƙuri, kamar yadda muka tsara cewa ba mun kira Sabuwa, muka ce a in Allah ya mu abu kowace makaranta a ba ɗalibi abin da Allah ya ci da shi. So in Allah ya yarda ga sanan sun fito, na san ba su komawa gida. In Allah ya yarda duk ɗalibin da muka sake a cikin list an ba shi saƙon shi in Allah ya yarda. Kuma yanzu da mun fita suna nan ciki za su tsaya, duk wanda ma ba a kira sunan shi ba, in Allah za a kira shi kuma za a sani.
Shi ma a nasa jawabin, shugaban ƙaramar hukumar Sabuwa, Honorable Faruk Hayatu, ya ja hankalin ɗaliban a kan su ɗauki ilimi a matsayin ginshiƙin rayuwar kowace al'umma.
Ina farin ciki ko kuma ina ganin mutum wanda yake akan harkar ilimi, wallahi na ji tsoron shi akan tsoron duk wani mai arziki da kuɗi, saboda idan ilimin da kuke gani yau, wancan kuɗin bai sayan kalma ɗaya ta ilimi, amma kuɗi ba abin da bai sayi a rayuwar duniya. Amma shi ilimi ba ka da shi, wasu kana da shi kana da shi, ba ka da shi ba ka da shi. Amma yau zan iya je gurin honorable in ce, "Honorable, ina ka da sabbin kuɗi dollars, ba ma naira ba, zan aro su, zan je in baraza ta zuwa an jima zuwa gobe zan mai da ba kowa zai iya cewa ban da shi ba." Amma wani an ce ka tashi a gaban mutane ko gaban malamai ko gaban ma wasu waye, aka ce ka zo kai magana ta ilimi, da ka buɗe bakinka an san cewa wannan to a yi haƙuri ya iya saka inda ya kai, kawai ya ga Allah ko kuma ya zo da ke tare da shi. Dan rashin ilimi ne kawai ke kai ka koyon wanda za ka saki layi ka biyan layi, kai baka san cewa ka saki layi ba. Sannan kuma ku ɗalibai, na Allah ya roƙe ku ba ko don wani abu ba, in kana kan harkar karatunka, to kuma ka sa wani abu a cikin zuciyarka na ƙana'a, na kusa in ce ko me ya fasa shi Wadatar zuci, ha, alhamdulillah.
Wadatar zuci.
Ka sa wadatar zuci, ka ɗauki wannan abin da kake yi yau kana yin shi, gobe ka gama shi. Ka ɗauki wani yayyanka ko iyayenka ko kuma wasu sayoyinka wanda kake ɗan girma haka, cewa sun zo sun yi course ɗin wannan course ɗin sun wuce, kai ma gobe wucewa za ka yi. Kar ka downgrading image ɗinka, baka can, baka can, baka can, baka can. Kamar yadda honorable member ya yi, to wallahi haka ake so a yi, a baka har gidanka, a baka abin arziki, a tallafa maka.
Mutane da dama ne suka tofa albarkacin bakinsu tare da gode ma ɗan majalisar da kuma bayyana wasu daga cikin tallafin da gidauniyar shi ta Kaga Foundation ta gudanar a faɗin ƙaramar hukumar Sabuwa. Daga ciki akwai shugaban gidauniyar, Alhaji Suleiman Hayatu.
A bana muka ga abubuwan da muka yi na ci gaba, ya kamata su ɗaliban nan mu sauƙa musu. Mun yi tunanin cewa tun watan Disamba za mu yi shi, to sai shawara ta ba cewa mu yi haƙuri, duba da mahimmancin ɗalibi da kuma irin gudunmawar ɗalibi ke so. Sannu baya hana ciwo, amma akwai daɗi. Muka ce ba mun kira mutane a Sabuwa.
To bana in Allah da duk makarantar da ke nan, insha Allah in ka ga ba mu je ba, to kila ɗalibin ta bai wuce mutum biyu ba ne, kila ko tana Bauchi ko tana ina ne inda kila yayi nisa. Amma in dai a nan Kano ne ko Katsina ko Kaduna ko ina ne, insha Allah kowanne za mu taka inda yake ba tare da ya kashe kuɗin motar shi ba, za mu je mu kai mashi wannan gudunmawa ko da photocopy.
Abin ya burge ni.
Mataimakin shugaban makaranta Abdullahi Garba Aminci da ke Funtuwa, Imam Khalid Amir.
Abin alkhairi wajibi ne a gode masa, domin duk wanda bai gode wa mutane ba, to Allah ma ba zai gode masa ba. In Allah ya tashi taimakonka, yana badawa ne ta hanyar wani, ba kai tsaye daga sama Allah ke jeho da taimakon ba.
Jazakallahu khairan.
Ya zama ta sanadiyyar Haka wajibi ne wannan mu gode masa, domin wannan tallafi da ake ba ɗalibai tallafi ne mai kyau.
Ka ji bayanin malamai.
A yanzu an kai matsayin da babu abin da za ka yi ma ɗan adam ka kafa shi, ka gina shi fiye da ka tallabe shi, ka taimake sa akan halin da masa na ɗalibi.
Abin ya burge
Dole ne wannan godiya.
Amin da malam.
Biyayyen mutane mutum a cikin al'umma shine wanda al'umma suke amfanuwa da shi, ko shakka babu.
Kalamin jamil.
Ba wai ku ɗalibai ba, an yi kaina sai in ce Allah ya maimaita.
Shugaban ɗalibai Comrade Umar Sabuwa da sauransu. Bayan kammala bayar da tallafin, Honorable Ibrahim Danjuma Macika tare da Honorable Faruk Hayatu sun gabatar da takardun shaidar kama aiki ga mutum 10 'yan asalin ƙaramar hukumar da kwamishina na ma'aikatar muhalli Honorable Hamza Sule Faskari Sadaukin ƙasar Hausa ya samar. Bayar da tallafin, wanda ya gudana a babban ɗakin taro na makarantar Abdullahi Garba Aminci, ya samu halartar 'yan kwamitin da ke tantance bayar da kuɗin, ɗalibai da malamai da sauran al'umma. Ƙarshen rahoton kenan, Muhammad Umar Ajuwa, Mobile Media.